Da ta janyo haka. Saboda haka kuma daman bana abin da ya haɗa mu da mutanen shine addini. Akan Allah muka haɗu, akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To hakika wannan gari Sagau, ina ƙara addu'a Allah ya ƙara albarka ga wannan gari. Su kuma wanda suke haɗa wannan taro su ne mana kyakkyawan zato cewa mu na Allah ne. A hakika haka ne insha Allah. Mu na manzon Allah ne, hakika mu haka ne insha Allah. To Allah ya saka musu da alkhairi. To yan uwa, taruwan mu a nan wajen ba wai mun taru ne don ko wani abu ya tara mu ko taro irin na 'yan siyasa ko kuma taro, a'a, mu makasadinmu a cikin wannan taron abu ɗaya ne, shine manzon Allah. Mun taru ne kawai mu faɗa annabi, ba wai don mun manta ba. Kamar yadda Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa tazakkartu la anni nasitu Muhammadan, yake cewa ina ta tuna annabi, na tuna manzon Allah. Yace la anni nasitu, a ba wai dan na manta shi bane. Ka san shi shugaba sallallahu alaihi wasallama irin soyayyar da ake yi a janibin manzon Allah, so ake a ringa soyayya kullum mai ci gaba, saboda ba a ƙure manzon Allah. To don haka soyayyar da za ka yi janabin sayyidina Rasulullahi, so aka yi ka yi soyayyar da kullum za ka dinga taraki a cikinta. Baka ji shewa yana cewa alaihi salatu lahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi. Ma'ana kai ta taraki a cikinta sakan ka dinga hawa cikin soyayya. In yanzu kana cikin wata soyayya, sai ka ga wadda ka bawa baya a sakan ɗin da ya wuce, kamar da za ka jiyo kuma a da kai sai ga uwa akan sabo kake. Ya zama da'iman kana cikin taraki cikin soyayya. Haka ake so kullum kai ta hauhawa. To don haka abin da ya tara mu a nan ita wannan soyayya ta annabi, mu ambaci manzon Allah, mu tuna annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ta tunaninsa. Duk wannan kuma saboda godiya da Allah, mune wa Allah godiya da cewa a irin wannan lokaci da Ubangiji ya ba mu abin da muka fi so shine annabi. Daman Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba abin da yake so kamar in yi ma baiwa, to ka yaba wannan baiwar da ya ma, ka nuna kana godiya. To hakika kuma babu wata baiwa da Allah ya mana irin baiwar samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Kuma idan ka duba za ka ga banu Isra'ila Allah ya musu baye-baye, amma kullum Allah kiransu yake da su gode wa wannan baiwar da Allah ya musu. Baiwar da aka yi musu ko ita ce an halakar da Fir'auna gare su. Bacin halakar da Fir'auna, aka saukan musu da manna da salwa daga sama. Duk wannan baiwa ce wadda aka yi musu. An yi musu kaza, an yi musu kaza, an yi musu kaza, an jarraba mutanen Fir'auna kamar da irin su wannan kwarkwata da irin su jini da sauran abubuwan da aka jarraba mutanen Fir'auna da shi. Duk abu banu Isra'ila aka yi wannan. Aka zo kuma aka ba su attaura. Bacin an ba su attaura, bacin an halakar da Fir'auna, aka zo aka yi mutum 70 daga cikinsu domin su je su gana da Ubangiji. Duk wannan baya-baya ne da Ubangiji duk ya musu. To duk wannan baya-bayan da Allah ya musu, sai ka ji Allah yana ce musu uskuru ne matiyar lati an amta alaikum. Ku gode wa wannan ni'ima da ne muku. Ana ta so su gode wa ni'imar da Allah ya musu, kada su manta da ita. Wani wajen ma suka ji Allah yana ce musu wa zakkirhum bi ayyamillahi. Ana ga annabinsa annabi Musa ya tunasar da su da kwanakin ni'imomi. Irin wayannan ni'imomin da aka yi musu, kada su manta da wannan ni'imomi, su dinga tuttuna su. To yanzu idan banu Isra'ila An musu baiwa daga cikin babban ni'imar da aka musu halakar da Fir'auna, an ce kada su manta da wannan ni'imar, su riƙe ta, su tattuna ta. To baiwar da aka yi musu ta kai baiwar da aka yi mana? Ya ba ta kai ba. Mu da aka ba mu shugaban duniya da lahira ga baki ɗaya, shugaban duniya da lahira wanda aka ba mu wanda ya fi annabinsu shine annabin Musa, aka ba mu manzon Allah wanda in ana zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama, annabi Musa annabin Allah ne mai girma, wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kafana Abdullahi inda dawaifi, dukkaninsu masu girma ne, masu mutunci ne su annabawa, amma wa ma kafana Abdullahi ko ushirin ba zai ba da samu ba su kai manzon Allah daraja ba. To ya mu kuma wanda aka ba mu wanda ya fi su ya naɗe annabawa ga baki ɗaya, kuma kaga ai mun fi cancanta mu tashi mu gode wa Allah akan wannan nima da Allah ya mana ko? To kaga shi sa zan mu ta gode wa Allah, mu ta irin wannan tarurruka, mu ne wa su juna munna da bishara da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ko haihuwa aka yi ma sai ga mata ana ta zuwa barka, ana lale ran bakwai ma sai a taru ana barka, har wani ma in mai ma barka ba sai ka ji babu daɗi, ko mun da kake ka samu abun haihuwa. Tana samun manzon Allah, ko ka samu wata sabuwar mota, ko kai wata amarya, sai a zo a tema munna a taru ana sanya alheri. Ai wannan taron ɗaurin auren da ake, ai duk ana zuwa ne taya ka munna ko wai kaya aure. Idan shaida ce, ai mutum biyu ma sun shiga sun isa shaida ta ɗaurin aure, sai ka nemi mutum biyu su shaida aure ya auru, amma sai a taru dan me? Saboda munna, a taya ka munna. A to mun ko ba abin da zaka taya munna a kansa sai lokacin maulidi. Wannan shine abin da aka burge mu. Yawa, in maulidi ya zo ka taya mu munna, ka yi mana munna cewa a wannan lokacin muka samu masoyinmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yan uwa, mu ta gode wa Allah, mu ta gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima. Shi sa irin wannan lokaci in mun tashi sai mu ta faɗar khasa'is na manzon Allah, ko kuma faɗi tarihin manzon Allah, ko mu faɗi ɗan wani abu ba'adi da Allah yi wa manzon Allah na girma na ɗaukaka. Duk da dai ba za mu iya ƙure bayani akan annabi ba. Shi harshe da kake gani ya yi kaɗan ya faɗi annabi. In dai harshe ne ko na waye, ya yi kaɗan ya faɗi manzon Allah yadda annabi yake, sai dai ya faɗi iya abin da Allah ya ɗan lakuta masa, kama a cikin teku ne a ɗauko uku, shi ma ɗugon a raba shi 100,000, a ɗauki ɗigo ɗaya a ɗan lakata masa ya faɗa. Ka ku ai kamar bai faɗi komai ba akan teku ko? To haka yadda bakuna suke faɗan annabi haka, kamar haka ne. Baki bai sai ya iya ƙure manzon Allah ba, sai dai a faɗa abin da za a faɗa kawai a bar tekun yadda yake. Shi yasa in mun zo zubin sai mun faɗi siffofin manzon Allah don mu ji daɗi, mu ga cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta a gurin siffarsa to babu wani wanda aka samu wanda yake Allah ya masa siffa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga in ka ɗauko siffofin manzon Allah, siffarsa shi daban take, ba irin ta kowa ba ce. Da farko ma shi manzon Allah kyakkyawa ne, ba za ka sami mai kyau irin annabi ba. Shi yasa za ka ga annabi Yusufu, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, kaga mata ne suka ganshi suka dinga yayyake hannayensu, suka dinga cewa wa qatta'na aydiyahu, Allah ya ce wa qatta'na aydiyahunna, suka dinga yayyanke hannayensu saboda me? Saboda tsananin kyan Yusufu. Ka yi tunani wannan wani irin kyau ne haka za a samu ba a dinga yayyanke hannu amma ba a jin zafi. Kawai ana saboda tsananin jamalar da Allah ya ajiye a jikin Yusufu, amma ba a jin wannan zafi. Kai ma ka san wannan kyan ya wuce ka'ida. To kuma sai gashi daga Abdullahi dan Abbas, hibru hadhihi umma, yana cewa annabi Yusufu da kuka ga an bashi wannan kyan, har mata sun gashi suna yayyanke hannayen sun manta da kansu. Dan wannan manta da kai ne, mutum ya ringa yanka hannunsa bai ji zafi ba. Yanzu kocin naka ne cije ka, ai za ka ji zafi ko? Balantana ka ringa yanka jikinka ga jini yana zuba. Ibn Abbas ya ce to rabin kyau aka bashi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi Shi aka ɗauki jauharin kyau ga baki ɗaya sai aka ba wa manzon Allah. Ga baki ɗayan kyau sai aka ɗauka sai aka ajiye shi a jikin annabi. Ta ato me yasa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama idan mata sun gan shi ko kuma maza sun gan shi ba sa yayyanke hannayensu, shi kuma Yusufu sun gani sun yayyanke hannayensu? Sai ya ce to ai shi Yusufu am Allah, ka san kowane annabi akwai irin abin da Allah yake bance shi da shi, duk da cewa dukkanin annabawa kyawawa ne, amma shi kuma Annabi Yusuf sai Allah ya keɓance shi da wani irin kyau na daban, kamar yadda shi Annabi Musa Allah ya keɓance shi da wani irin ƙarfi. Annabi Musa ai kaga da ya maru wannan ƙiƙiyyan nan ba faɗuwa ya mutu ba, daga ɗan mari ɗan kaɗan kawai sai faɗi ya mutu saboda tsananin ƙarfin da Allah ya bashi. Shi kuma annabi Dawud yaya irin daɗin muryar da aka bashi, in ya zo yana karanta zabura sai ka ga tsuntsaye masu su suna shawagi a tare da shi, su ma suna jin daɗin karatun da yake, dabbobi ma. To kawo kowane annabi akwai irin abin da aka keɓance shi da shi. Annabi Ibrahim sai aka yi masa hulla ya zama badadan Allah. Shi kuma annabi Isa sai ya zama an keɓe shi da cewa shi ruhun lahi ne. To shi ko manzon Allah abin da ya sa ma kaga mata ba sa yanke hannayensu, shi dukkanin siffofi na kamala an tattare masa. Gabaki ɗin siffofi na kamala an tattare su a janibin manzon Allah. Shi ne ruhun lahi, shi ne khalilun lahi ɗin, shi aka ɗauki kyan aka bawa, shi aka ɗauki ƙarfin Annabi Musa aka bashi, shi ne kuma Annabi Musa daga wajen sai ya samu ƙarfinsa, shi ne kuma mai daɗin muryar. Wannan daɗin muryar na annabi Dawudu din nasa ne. Duk siffofi na kamala an tattare an bashi. To don haka shi yadda Yusuf idan an gan shi ana yayyanke hannu, kaga wannan yayyanke hannun ai azaba ne. To shi ko manzo Allah idan ka gan shi, idan kin ya jawo ka da ka yayyanke jikinka, ka yayyanka wuyanka ma, to sai kuma akwai wani irin sirri da a nan wajen kuma Allah ya ajiye wata irin rahamaniya, nan ne tsantsan rahama, sai rahama kuma rahamaniyarsa kuma sai ta hana ka. Kuma an ajiye wani irin kurjini ga baki ɗayan kurjini yana nan, kurjini kuma sai in toke ka, sai ka kasa komai. Ka ji dalili, shi dukkanin sufofin an tattare masa. In za ka amma da za a ɗauke wannan kurjinin, a ɗauke wannan rahamaniyar, a bar tsaban kyan gabaki ɗaya, ai da idan manzo Allah idan ya wuce ta jikin kabari ma, kabari ma sai ya miƙe saboda tsananin kyansa, wallahi sai ya miƙe. To saboda duk siffofi an tattare masa ne, kowace tana cewa banguri banguri ga can, to kuma an cuɗanya kyan da wata irin jalala kwarjini, daga kana son sa kana jin tsoron sa, ga kuma wata irin rahmaniya da tausayi da Allah ya zuba a jikin a zatin. Idan ka ji za ka kashe kanka saboda tsananin kyansa, sai kuma wannan rahmaniyar sai ta buge ka, sai ka kasa, sai ka yi lakwaf. To haka manzon Allah yake, shi duk siffofin an tattare masa. Yawwa, shi sai kyakkyawa, wato sahabbai sun yi kallo, yawwa sun yi kallo. Shi sa za ka ga a su wanda suka naƙalto kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji idan suna faɗar siffar manzon Allah, musamman suna faɗar wannan fuskar mai tsananin kyan nan, wadda zala an kulle marra'ahu shaqa'u, wanda tsiya ta yaye aka kusar da tsiya ga dukkanin wanda ya kalli wannan fuska. Dukkan wanda ya duba ya zuwa fuskan manzon Allah, to kuma shikenan shi da tsiya kuma har abada. Na shi da tsanani kuma har abada. Yawwa, shi ka kaga sahabbai sun fi komai. Yawwa, ai ba sallah ko wani abu suka fi wasu, sun fi su yawan sallah. Za ka samu wani yana sallah raka a biyu, wani sahabin yana sallah ba ta kai wannan ba. A saboda shi ya kalli zatin manzon Allah, ko me za ka yi na ibada ba za ka kai shi ba. Haka Allah yi. Kallon fuskar daraja ne, mukami ne wanda babu yinsa. Shi tsara ko ga auliyawu ƙololuwar martaba shine ganin mukami, shine ganin fuskar manzon Allah.
Da wanda ya kalli fuskan manzon Allah, to kai da zaka cika duniyar nan da ibada, in dai ba kalli fuskan manzon Allah ba, to ba kai shi daraja ba. Yawwa, wato wata irin fuska ce bayan daraja ga wani irin kyau. Shi sa ga Barra'u bin Azib da aka tambaye shi aka ce a kana wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misalin saifi, yanzu fuskan manzon Allah kamar takobi take? Sai ce la bal misalal kamari, kai ka ce wata haka fuskan nan take, irin daren 15 nan, daren 15 yana cikin halin cikarsa haka fuskan nan take. Shi yasa cikin hadisin Jabir dan Samurata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya fito a cikin wata jashiga, ya sa wani tufafi kaya jajaye, ya ce da ya fito ya ce sai in kalli wata, sai in kalli annabi, sai in kalli wata, ga wata yayin irin kewayen nan ya cika, sai in kalli manzo Allah. Ƙarshe dai sai na ga wata abu shi da kyau akan annabi, manzo Allah ya fi wata haske.
Allah.
Yawa, shi sa ka ji shehu a cikin abarku yana fassara wani fuskar cewa wajen mudawwarun, kamar a kewaye take. Ma'ana fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama faɗin da tsayin daidai da daidai ne. Idan ka ganta sai ka ce kamar haka cycle ta yi, ba wai cycle ta yi haka ba, a'a, da faɗin ne da tsayin yake daidai da daidai. Yadda duk wani abu mai kyau, yadda kake son abu mai kyau in ka kalli to anan Allah ya zuba kyau. Yawwa, bacin kuma kyan ga wani irin launi da aka zuba a jikin a wannan fuskar, shi ne kasance wasu azharin launi, mai hasken launi, launin nan nasa mai haske ne. Yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azharan launi, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance mai hasken launi ne, wani irin haske ne, shi kansa jikin haske yake. Yawwa, shi yasa zaka ga a jikin zatin manzo Allah kura ba ta tasiri a jiki, kuma gajiya ba ta tasiri a jikinsa. Shi yasa ko da dai haka janti rashin lafiya, tunda al'ada ta Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da annabawa, Ubangiji Allah yana sanya musu kama a ce kamar rashin lafiya, amma kuma rashin lafiya ba ta taɓa martabarsu. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ko wani abu ya samu jikin irin wannan, sai ga jikin ya ƙara kyau, jikin kurjinin jikin ya daɗa fitowa ya ƙara kyau. Yanzu irin abin da aka ya faru a Uhudu na rutsi da aka yi janabin sayyidina Rasulullahi wanda aka yi a Uhudu, wanda har ya zama an fitar da jini daga wannan fuskar. Kaga ai kamar yadda Shehu Imam Busiri ya faɗa ne, ya ce a lokacin sai ga wani irin kyau ya ƙara bayyana a fuskar manzon Allah, sai aka ga fuskar ma ta ƙara kyau, wanda in waninsa ne ba za a ga haka ba. Yayin da ya zama an taɓa fuskar ta, ai kuma sai aka kuma a nemi ruwa kuma a dinga tunanin to kuma ya aka yi haka abin ya dan canza. Shi manzo Allah sai wani irin kyau ya ƙara bayyana, kamar ka samu ɗan itaciya ne ka ɗaye shi, me zai fito in ka ɗaye ba sai ga wani haske ya fito wanda ya fi na ɓawon. To haka fuskar manzo Allah sai ta daɗa wani irin kyau, sai hasken ya bayyana. To haka Allah ya ajiye kyau a haka Allah ya ajiye kyau a zatin manzo Allah. Shi sa kaga a cikin hadisin Tumamu dan Sa'alaba da ya zo Madina ya ga shugaba sallallahu alaihi a cikin sahabbansa, yake tambayar sahabbai ina shugaba. Sai Anas ya ce kunna hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki'u, farin ciki shine manzon Allah mai hasken. To ai duk larabawa ne, ga su duk larabawa ne, amma kuma da sai ce mai hasken ciki, yadda za ka san shi hasken sama ya fi nasu ga baki da in yana wajen kuma kowa ba a ganin kowa sai shi. Shi sa kaga a hadisin nan na Abdullahi bin Abbas wanda yake mashahurin hadisin nan, wanda ya je gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kwana, shi Ibn Abbas wanda ya lokacin yana cikin halin shekarun ko 10 bai wuce ba, ya je gidan shugaba ya kwana, wanda da daddare sai ya tashi ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi asuwaki, ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen Ali Imran, inda fi halqis samawati wal ardi zuwa ƙarshe. Yace sai ga shugaba ya kamar yana share haka idansa, Ya tashi kuma ya ɗauki salka ya alola. Ibn Abbas ya ce ni ma sai na tashi, duk abin da ya ni ma sai na yi. Da ya aswaki ni ma ne aswaki. Da ya murza idansa haka kamar yana shafi idansa ni ma na yi. Da ya je yana sallah ni ma na tsaya kusa da shi. Har ya dinga riƙe ya sa hannunsa ya dinga tufka kunne na. To ai a lokacin babu fitila, ya ake Abdullahi bin Abbas ya ga haka? Ya ga sanda manzala ya ɗauko aswaki ya wannan ya wannan. Ai ba fitila a lokacin, ko akwai fitila? To hasken jikin ne. Shi hasken jikin in ya zo cikin duhu zai ga far, sai ga haske ya bayyana. Ko cikin rana wannan jikin ya fito sai kaga rana ta disha shi. Balantana cikin wata sai haskensa ake gani. Yawwa, kuma a jikin zatin fuskarsa ga idansa na Allah, ido wanda yake dara dara idanu. Yawwa, kamar yadda suke fara a ta'atul aini. Shi farin fari ne mai kyau, baƙin kuma yadda ka san ajiye shi aka yi saboda kyau. Gashi kuma anjala, gashi kuma ga daradaran idanu, wanda wannan kuma gashi kuma a hadafu shafari. Yawwa, shi wannan idanun nasa ga cikakken gashin idanu a sama, kuma ga gira wadda take cikakkiya, wadda ita Ummu Ma'abadin da kurjinin manzan Allah ya bige ta sai ta ce ai gira haɗaɗɗiya ce. A cikin hadisin Hindu kuma bin Abi Halata sai ya ce ai girar bata haɗe ba. To kurjinin manzon Allah ne kikita ta sai ta ce ai girar ta haɗu. Sallallahu alaihi wasallama. Ga hancinsa wanda yake dogo a tsaye mai kyau, sallallahu alaihi wasallama. Ga baki kuma wanda yake rigas, ga haƙura a ciki an zera su suna haske, wanda in yi magana sai daga ga haske yana bayyana a cikin wannan baki nasa. In yi magana sai daga ji ƙanshi yana fitowa, wanda ko ruwa ko rijiya ce in manzo Allah ya tufa sirrinsa na bakinsa a ciki, shikenan sai ga wanda rijiya kuma ta zo kuma tana ta ƙanshi. Haka Allah ya wannan zati. Ga bakin nan mai kyau malam, sallallahu alaihi wasallama. Gashi kuma shi kana rab'atan min alqawmi, kana rab'atan, kamar yadda zo a cikin hadisin Barra'u bin Azib, kana rab'atan laysa bit tawil al-ba'ini wala bil qasiri. Shi manzo Allah matsakaici ne, ba dogo ba ne kerere kuma ba gajere ba ne. Amma kuma aka ta tsayin ka in ku jero da shi to ba za a ganka ba, shi za a gani. Ko kun kai ku miliyan idan kuka jero ba za a gan ku ba, shi shi kadai zai shi ne kuke ka annahu wa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami ko yawa, ko a cikin taron jama'a da kun kai ku biliyan, idan da manzo Allah a ciki to shi shi kadai za a gano, shi kadai za a gano, sallallahu alaihi wasallama. To ya ce laysa bit tawil ba'in wala bil qasiri, shi ba dogo ba ne kiriri kuma ba gajere ba ne. Lahu shaharin ya bulugu shahamata uzunayhi, ya ce ga kuma wani gashi, wani zubin in ya cika gashin sai gashin har yana saukowa fatar kunnensa, wata ran kuma sai ga gashin kuma ya sauko iya har kafaɗa ma yake saukowa. Ya durbu mankibaihi, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Huraira a gurin Bukhari, wata ran sai ga zo har kafaɗarsa. Kaga wato su ma sahabbai siffar manzon Allah gigita su take, sallallahu alaihi wasallama. Shine ke cewa ra'aitu fi hullatin hamra'a lam ar shay'an qattu ahsana minhu, in ji Barra'u. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani kayan ado ja, ya sa set ɗin kaya jajaye. Yace lam ar shay'an qattu ahsana minhu, ya ce wallahi ban taɓa ganin wani abu mai kyau da ɗai da manzon Allah ba, in ji Barra'u. Yace ban taɓa ganin wani abu mai kyau kamar annabi ba, ban taɓa gani ba. Ga kuma hannunsa yadda Allah ya hannun hannu ne wanda yake mai taushi, yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Anas yake cewa ma masastu hariran wala dibajan alyana min kaffin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ban taɓa taɓa wani alhariri ko dibaji ba wanda yake mai taushi mai taushi kamar hannun annabi. Haka hannun yake mai taushi. Yawa shine Can a cikin hadisin Abu Juhaifa yake cewa fa a hastu biyadihi fa wada'atuha, ya ce na kama hannun manzon Allah, ji Abu Juhaifa a jin hadisin Buhari, sai na sanya ta a jikina. Yace fa zahiya abradu min as-salbi, yau min as-salji, ya ce sai na ga ta fi kankara, wato wani irin sanyi, wane kankara, sanyi irin mai daɗin nan, ba sanyi mai cutarwa ba. Yace kuma sai na ji wa ya bura'ihatan min al-miski, sai na ji kuma hannun ya fi almiski ƙanshi. Sai na ji ƙanshi ga wani irin sanyi a jikin hannun. Allah Allah ka azurta mu da riƙe wannan hannu na manzon Allah tun kafin mu bar duniyar nan, ko a nan ma Allah kai mana muna so, kuma mu je da lahira ma Allah kai mana. Wannan ma ishe mu ni'ima, a baka hannun manzon Allah ka riƙe, kana riƙe da shi, wallahi ya fi aljanna daɗi. In za a baka wannan ma, in za a hana ka aljanna na ji, in dai zan riƙe hannun manzon Allah kullum yana hannuna. Shine hadisin a cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda sanda aka fita Makka, Sa'ad kaga da ya rashin lafiya, manzo Allah ya je duba shi. Kaga a cikin hadisin Bukhari ya tabbata, ya ce da ya zo manzo Allah ya shafa tun daga fuskarsa har zuwa kirjinsa har zuwa cikinsa. Manzo Allah ya nema addu'a na alama ashfi sa'adan, Allah ka ba wa Sa'ad lafiya, Allah ka ba Sa'ad. Daga baya tafiya can ƙarshen lokaci, Sa'ad bayan lokacin shugaba ya wuce, Sa'ad ya ce ina jin alamun taɓa jikinsu da nake fi ma yuhali ilayya hatta sa'a, har a yanzu ina jin inda manzon Allah ya taɓa a jikina, saboda daɗin da sirrin da Allah ya ajiye a jikin wannan hannun, sallallahu alaihi wasallama. Yawa ga kuma ƙafarsa ita ma Allah ya tsara ta, ƙafa mai kyau, ga hannun nan ga in yatsu dara-dara dogwaye a jikin yan yatsun. Yawa ina cewa wasa'ilu a tsarafin wa gairu mushazzabin azimu karadisin min alkhalqi alfawu, dogwayen hannu. Shi manzo Allah hannayensa mayalwata ne hissan wa ma'ana, ba gajerun yan yatsu ne da shi ba, dogwaye ne masu kyau. Sannan kuma a ma'anan ma mayalwata ne saboda hannu ne na baiwa. Idan Allah zai yi baiwa ta wannan hannun Allah yake yin baiwa. Yawwa wannan tafin baiwar da wannan hannun yake yi, sama ta yi kaɗan ta yi wannan baiwar. Yanzu duk ruwa da ake yi a duniya ba sama ce take ruwa take ba a ƙasa ba ake samun amfanin noma. Tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duk ruwan da za a yi ba. To arzikin da hannun manzon Allah ya fitar, sama kin yi kaɗan ki fitar da wannan arzikin. Saboda shi hannun manzon Allah ya fitar da ruwan da mutane wajen 1000 da wani abin sun sha wannan ruwan da raƙumansu da komai. Wannan hannun ya shige ba abin da bai bayar ba wannan hannun. Ya ba da duniya, ya ba da lahira, komai wannan hannun ya bayar. Ya taɓa an yi albarka, ya ɗaga an ya ɗaga hannun shikenan ruwa ya zo. Wa izra maskal ma ya amsaka ma da ruwan zai halakar da wannan hannun ya ɗaga kuma aka dakatar da ruwan. Duk wannan hannun shi yake wannan aiki. Ba irin arzikin da ba fitowa daga wannan hannun. Shi yasa ka ji Maulana Shebra yana cewa yake neman a baiwa cikin wannan tafin hannun. Fa mallilahu kabbaika ya khayr sindidi, ka cika mun wannan tafi naka ya Rasulullah, kafin ka rai su fito. Ai babu duk duniya da lahira duk yana wannan tafin hannun. Utitu mafatiha khaza'in al-ard wa ju'ilat fi yadi, in ji manzon Allah. An ba ni mabuɗan taskar ƙasa gabaki ɗaya, an sanya mun su a hannuna, duk suna hannuna, a nan aka ɗora mu. To haka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ga kuma azimu karadisin, wato mai girman mahaɗar ƙasusuwa ne shi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Idan ka gan shi ka ga ƙarfan mutum, ka ga ƙarfa, ba za ka gan shi ko tafiya yake ba za ga ina yin tafiya irin ta mata ba, ana yi ana jan kafa, a'a wal mashayyar qaw, haka Shehu ya fara tafiyarsa za ga yana yi, kasan tafiya ce yana ɗan kafa sai yana ajiye ta, ka annamal ardu tuqwalu, kai ka ce ana nade masa ƙasa ne. Kuma manzo Allah yana tafiya sallallahu alaihi wasallam, baya tafiya yana jan kafarsa.
Sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne. Ba za ka samu abu mai kyau, wani mutum wani mai kyau irin annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata siffa ta kamala, duk wata siffa mai kyau, to ya ajiye ta ne a gurin manzon Allah. Kuma sannan bacin irin abin kyawun da ya zuba a jikin manzon Allah, a daidai kafaɗarsa ɓangaren baban ɗaya ɓangaren shi kuma nan Ubangiji ta ba ɗaya daman, dan shi babu abu a tare da shi, duk dama ne, ba daman da ka sani ba, ɗaya daman a kafaɗarsa ɗaya daman Allah ya ajiye kuma khatimun nubuwati. Ga khatimun nubuwati wata ajiya ce da wani ado da Allah ya wa manzon Allah, wanda shi ya tabbata wani hadisi, ina can a cikin hadisin Bazzaru ne ya zo, manzo Allah ya ɗauki shi akan abun hawa, shi kenan da ya zo sai ga wannan khatimun nubuwati, sai kai bakinsa wajen, sai ji wani irin ƙanshi ya fito daga ciki ya foso shi mala. Wani irin ajiya ce Allah a cikin hatimun nubu a nan wajen. Shine hadisin Sa'ibu bin Yazid, bashi da lafiya, babarsa ta tafi da shi gurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, ga ɗan ɗan uwana bashi da lafiya. Shikenan manzon Allah ya shafa jikinsa ya masa addu'a, take sai Sa'ibu sai ya warke. To yana ƙarami, bai fi shekara 6 ba ko 7, yana juyowa bayan manzon Allah shi ma sai ya ga hatimun nubuwati musul sirrul hadalati, sai ya gan shi dam a nan wajen. Nan ma wani ado ne Allah ya a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan an ce kuma ga wani irin gashi wanda ya to tun daga kirjinsa har zuwa cibiyarsa, sirri haka wani mai kyau, Allah ya tsara masa wannan gashi alaihi salatu wassalam. A cikin idansa kuma an ce ga wani jajaja haka da Allah ya ajiye a cikin idan nasa, kamar yadda Ummu Ma'abadin ta faɗa take cewa ashkala. Yawwa, ga wani ɗan da Allah ya tsara a cikin idan, wato mai kyau ne. Su can wancan sabai sun ce a da ajul aini, fari fari kan bakin kuma shi ma mai kyau. To ga kuma ɗan jajaja haka da aka ɗan sassarka, wato kyau ya kai kyau kenan. Shi yasa sahabban manzon Allah sun sha kallo. Yawwa, mu ma muna addu'a albarkacin wannan jamala ta manzon Allah, kuma Allah ka nuna mana annabi, mu ma Allah ka nuna mana manzon Allah, da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da mutanenmu da masoyanmu da duk wanda suka yi ta'alluki da mu. Ubangiji Allah ka nuna mana manzon Allah, mu kalli wannan jamala, domin kalli wannan daɗi, ƙarshen daɗi kenan. Ba wani abu da za a baka da ya kai wannan kallon fuskan manzon Allah daɗi. To Allah ka azurta mu da wannan. Sai dai kuma shi komai akwai abin da ake so ka riƙe wanda zai taimaka ma wasila zuwa ga samun abin da kake nema. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, wani ya zo gurin shugaba yake mazala yake ce masa ka roƙe ni, sai yake cewa as'aluka murafaqataka fil janna. Shi sa zaka ga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, akwai abubuwa na ajaibu na irhasat da suka bayyana wanda ba a gani ba a ga wani in ba ga manzon Allah ba. Daga ciki yana shine irin abin da sai da tuna Amina ta gani, wato ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗar rana, ɗaya kuma akan Ka'aba. Fa haɗa hannu fasu ko ba'atu sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين حق التي تتجلى منها أروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتيته لبديع الإيجاد براءة استهلاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المقتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولا آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من غضب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما دقى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قلوب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. In samu in zama ina tare da kai a gidan a cikin aljanna. To sai ce fa inni ala kasratu sujudi, to sai ka dinga yawan sallah. Yawwa, an malama na ka samu, amma abin da zai tabbatar ma da wannan, ka kula da sallah, ka taimake ni da yawan yin sallah. To mu ma duk abin da zai kai mu zuwa ga saduwa da muradinmu da abin da muke so shine mu gwada bin manzon Allah, mu gwada na sayyidina Rasulullahi, mu tabbata kan addini.
Kada ya zamo kana ambata soyayya da baki da baki, amma kuma ba a ganka ka tsaya kan sha'anin addini ba. To wannan da matsala, Allah ba zai ƙyale ba. Shi Allah ya fi so a ba annabi kawai. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yawa, abin da manzo Allah ya zo muku da shi shikenan ku riƙe, abin da ya hane ku kuma ku hannu. Abinda da za mu riƙe kenan. Saboda mu kula da addini, mu kula da addini, mu kula da addini, mu kula da sallah, mu kula da azumi da sauran abubuwan da shari'a ta dora mana na wajibinmu, mu riƙe shi. Kada ya zamo ka yarda abin da yake wajibi kuma ka janyo nafila kana yi. A'a, me kenan? Kaga ai ba ai ba. Abin da shari'a ta dora mana na wajibinmu ba mu cika shi ba, kuma ɗauko nafila muna yi. Kai ne ana bin ka bashi, baka biya kuma sai ka zo kana yin kyauta, ka fara biyan bashin da ake bin ka mana. To mu ma abin da shari'a ta dora mana na wajibi lalle ne mu riƙe shi hannun mu biyu, mu kula da addinin nan. Sannan daga cikin abin da yake asali a cikin shari'a, wato yana shi ne soyayya tsakanin yan uwa. Mu riƙe soyayya tsakanin ya, kar mu dinga rabuwar kai. Yanzu irin abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu na hayaniya da sauran abubuwa marasa daɗi, don rashin soyayya ne da rashin haɗin kai. Inda da haɗin kai da soyayya da taimakon juna ba za a samu haka ba. To kamar da kuke nan kuke tare ɗin nan, gashi an zo an yi maulidi an haɗu, to ba a maulidi ne zai zama kuna haɗin kai kawai ba. A duk cikin lamarukanku ku dinga haɗa kanku, ana taimakon juna. Yadda aka haɗu aka yi maulidi aka taimako, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wani ya kawo shawararsa, wani ya kawo ƙarfinsa, wani ya kawo kuɗinsa, wani ya kawo tunaninsa, wani ya kawo ƙafarsa. To haka a duk cikin lamari ku haɗu ku dinga yin haka. In wani an ga wani abin bakin ciki ya same shi, a taru a taimaka masa. In na farin ciki ne, a taru a taimaka masa. In yana cikin har rashin lafiya, a taru a taimaka masa. In wancan da wancan ana cikin gaba, a haɗa a je a yi sulhu tsakaninsu. In wancan yana neman zai makaranta ya rasa da zai, a taimaka masa. In wancan ya rasu, a nemi a je a agaza wa iyalansa. In wancan ma yana da ran ma aka ga bayar da iyalansa za shi, a nemi a agaza masa. Don wani wahala ce take sa shi ya faɗa ta'addanci ko abin da bai kamata ba. Wahala ce. Ku kuma da kuka ƙyale mu muka janyo. To in an ga wani zai faɗi, sai a ɗauki sai a ɗago shi. Yawwa, in kasanciya ba za ka iya ɗago shi ba, to kaka bi shi kuma ka tattake sai ka rabu da shi. Amma dai a haɗu al'umma sai a tsamo shi, tsamo shi ɗin tsamo kai ne. Saboda haka to wannan za mu kula, kuma mu kula da ɗariƙar Tijjaniya, mu san mece ce ɗariƙa don mu riƙe ta. Yawwa, mu riƙe ɗariƙar Tijjaniya. Abin da yake asali cikin ɗariƙar Tijjaniya, mu kula da lazumi da wazifa da zikirin juma'a, kuma mu kula da sharaɗan ɗariƙa. Kada ya zamo kana intisabi da ɗariƙa amma kuma ya zamo kuma ba ka yin lazumi da wazifa zikirin juma'a, to baka zamo ba Tijjani ba. Sannan mu kula da sharaɗan ɗariƙa. Saboda haka Allah ya ƙara annabi wasila, wala mu shaujan Allah ya ƙara masa karama, wala mu sahibul faida shi Ibrahim Allah ya ban albarkacinsa, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa karama. Shehu Mushewa Aliyu Harazimi Allah jadda masa rahama, ya ƙara masa karama. Allah kai yanke mana madadin mu tsakanin mu da shi, ya ba mu albarkacinsa. Kuma ku da ku haɗa wannan taro, Allah ya saka muku da alheri. Wannan gari na Sugau, Allah ya daɗa saukar da albarka a wannan gari. Allah ya sa mu gama lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika mun gode wa Allah da Allah ya tara mu a wannan waje, muka haɗu domin gabatar da wannan maulidi, domin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama